الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في بيان أمور يفعلها العامة، منها ما هو شرك ومنها ما هو قريب منه، وبيان حكم الرقى والتمائم. A darasi da muke karanta wannan littafi na manzumat Sullam al-Wusul ila Mabahith Ilm al-Usul na Hafiz al-Hakami, Allah ya masa rahama. In ba manta ba, darasi da ya gabata muna karanta fasali da malai ke cewa fi bayani ziddi tauhid, fasalin da ya bayanin menene kishiyar tauhidi, wanda shine shirka. Yayi bayani kuma ya gaya mana cewa shirka iri biyu ce, akwai al-akbar da kuma al-asghar. To yau malam yana bayani akan abubuwa da suke da alaka da wannan fasali da ya gabata na shirka. Shine malam ce faslun, fasali fi bayani umurin yaf'aluha al'amma, cikin bayanin wasu al'amura da mutane gama gari suke aikata, wa huwa shirkun, minha ma huwa shirkun, cikin waɗannan ayyuka akwai abin da yake shirka ne, wa minha ma huwa qaribun min, wani kuma yana kusa da hakan, wa bayani hukumin ruqa wa tama'im, kuma zai bayanin hukuncin ruqa, shine tofi, da kuma layu. Yau muna Asabar 8 ga watan Rabi Athani, shekara ta 1440, wanda yake daidai da 15 ga watan 12 a miladiyya, shekara ta 2018. Malai ce wa man yasik bi wad'atin aw nabi aw halqatin aw ayn aw a'yun adh-dhi'abi aw khaytin aw udhun min an-nusuri aw watarin aw turbati al-quburi li ayyi amrin ka'inin ta'allaqa wakkalahu Allahu ila ma 'allaqa. Malai ce wa man yasik bi wad'atin, wanda ya amintu, ya sa zuciyarsa ta aminta, bi wada'atin, da wuri, aw nabi, ko kuma haure na wata dabba, wato haƙori na wata dabba, aw halqatin, ko wani abin da zai rataya halka, kamar a dantsansa misali, kamar wani kambu ko wani awarware da zai rataya, aw a'yuni dhi'abi, ko kuma idanun kyarkeci, shine a'yuni dhi'ab, aw khaytin aw udhun minan nusuri, aw khayt, ko wani zare, aw udhun minan nusuri, ko kuma wata gaba ta annusur, jam'in nasr shine wani tsuntsu ko kuma mai kama da shirwa, shine annusur, jam'i ne na nasr, aw watarin, ko kuma wato igiya ta baka, tsirkiya da ake sa ta baka, aw turbatil quburi, ko kuma ƙasa ta kabari. Ya aminta da waɗannan abin da aka lissafo, li ayyi amrin ka'inin ta'allaka, ga dukkan wani al'amari da ya allaka ran shi akai, ya rataye zuciyar shi akan wani al'amari na neman amfani ko tsari daga cuta, ya rataye zuciyarsa akan abin da aka ambata ɗin nan, da nufin cewa waɗannan abubuwa suna iya janyo masa amfani ko gusan masa da cuta. Aw ayyi amrin ka'inin ta'allaka wakkalahu Allahu ila ma allaka, Allah ta'ala zai ƙyale shi ya jibinta masa abin da ya rataya wa kansa, shi wannan abin da ya rataya sai Allah ya ƙyale shi da shi. Wannan baiti guda uku da malam yake magana, yana magana ne akan abubuwan da mutane mafiya yawa sukan aikata, kuma wannan abin ya yaɗu da yawa a cikin mutane, ba iya nan ba, da yawa ƙasashen musulmi duk inda ka je za ka tadda wasu baƙaya ragowar abubuwa na gargajiyanci suna dole cewa su musulmi ne, amma dai ba su rabu da irin waɗannan gargajiyar ba, wanda dama tun a baya ne ake yin su, ma'ana tun kafin zuwan musulunci, kuma bayan musulunci aka ci gaba da yin irin waɗannan abubuwa. Daga ciki shine rataya wuri. Kaga shi mai mawallafin ai ba ɗan Najeriya ba ne ko ɗan ƙasar abin nan Hijaz ne, amma gashi yana ambatan abubuwan da watakila muna tarayya da su, kamar misali rataye wuri, wannan abin da ake cirowa a cikin ruwa, ko kuma hauren wata dabba. Za ka ga ana rataya yara a huda, za ga ɗan wani haƙori haka kamar fiƙa ta wata dabba ko allura, za ka ga a huda shi sai a rataya a wuya, shine auna haƙori ko kuma fiƙa ta wata dabba. Au halqatin, ko kuma abin da za a sanya halka, shine awarwaro ko kuma kambu a dantse, halka abin da yake za a rataya a dantse. Au a'yuni dhi'abi, ko kuma idanun azzi'ab, kerkeci. Su sukan a can ƙasar suna amfani mutane a gargajiyance da idanun kerkeci, wannan dabba mai kama da dila ɗin nan, an gane ta kerkeci ai.
Mai kama da dala mai farauta. To wai suna cewa aljanu suna tsoronta, saboda haka sai a nemi idon wannan dabbar, in ta mutu sai a riƙa ratayawa, cewa in a shaidan ya arba da wannan ido aljani a jikin mutum sai ya canja hanya, sai su riƙa amfani da wannan. Aw khaytin, ko kuma wani zare, zare da za a yi masa wasu tofe-tofe a ciki. Za a ga zare an masa kulle-kulle, to kowane kulle za a ga akwai tofin da ake yi ne sai a kulla, a yi tofi a kulla, khayt kenan. Mala ya ce su a wajensu can mutane a gargajiyance suna samun zare sai a riƙa karanta wani karatu ana kullewa. Yace kamar alam nashrah, duk inda kafin take alam nashrah laka sadrak sai a daure a tofa, wa wadana anka zikrak sai a daure a tofa. Haka za su ta yi, duk inda kaf ta kare sai a daura a tofa. Me wai shi magani ne na wai dafa'i ne na tsari, wannan zaren da suke daurawa. A udhun minan nusuri, ko kuma akwai wata tsuntsuwa an-nusur, wato kamar shirwa, sai a ɗauki kamar ƙashinta ko wani abu a ɗaura, shi ma wai hirzi ne, tsari ne daga kambun baka ko daga wani abin. A watarin, ko kuma tsirkiya in ta jikin baka in ta lalace ta abin nan sai a ɗauka a riƙa ratayawa. A turbatul kuburi, ko kuma ƙasar kabari. Ana cewa ƙasar kabari magani ce, magani ce. Akan ɗiba a jiƙa a sha ko a shafe jiki da ita. Wani lokaci ma a yi birgima a wajen kabari, ko a ɗiba a zuba a ruwa a yi wanka, ko ma menene dai almuhim a ce ƙasar kabari magani ce, saboda kabarin babban mutum ne waliyi, sai a ce ai magani ce. Shine turbatul qubur. Duk irin wannan mutane suna yi a gargajiyance. Li ayyi amrin ka'inin ta'allaka, mutane suna yin waɗannan abubuwa da saboda dalilai da dama, saboda neman tsari, saboda kaza, saboda kaza, duk suna yi su yi amfani da irin waɗannan abubuwa. To in mutum ya haka, mala ya ce wakkalahu Allahu ila ma allaka, sai Allah ya ƙyale shi, ya jibinta masa abin da ya jibinta, ya ƙyale shi da abin da ya ƙudurta cewa zai masa amfani, janyo masa amfani ko tsare shi daga abin da yake na cuta. To irin waɗannan abubuwa suna da wato abin nan ne, ƙofofi ne da ke aukar da mutane zuwa ga shirka, zuwa ga shirka. Shi yasa ma za kamar yadda za mu gani a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar akan ɗaure-ɗaure ɗin nan ƙwarai da gaske, da layu da makamantan irin waɗannan. Ya zo daga Uqba dan Amir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu lah, wanda ya rataye tamima ita ce laya, kada Allah ya cika masa bukatarsa, fala atamma Allahu lahu. Sannan ya ce wa man ta'allaka wada'a fala wada'a Allahu lahu, wanda ya rataya wada'a shine wannan wuri, kada Allah ya biya masa buƙata. Hadisin da Imam Ahmad ya rawaito. Haka nan an rawaito hadisi ga Imran dan Hussein, Allah ya kara masa yadda, ya ga wani mutum ya rataya halka min sufur, wato wani awarwaro daga ba tagulla ake cewa ko me sufur, wannan nau'i na ƙarfe da ake yin abin nan da shi, ake yin ba azurfa ba dai, suna yin da kwanuka da shi haka, tagulla ce ko yalo haka, irin wannan tasa din. To irin wannan karfen da yake bayi da nauyi, ka sani, kamar aluminium ne, to sai su yi shi ma'ana a rataya a jiki. Sai ga ya rataya wannan, shi Imran dan Hussein sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya rataya. Faqala, sai ce ma hadha, menene wannan a jikinka? Shi Imran yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan fi yadi halqa min sufur, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum ya rataya wani abu a hannunsa irin wannan, wato dan neman tsari, wani ƙarfe da aka yi shi kamar awarwaro. Sai ma'aikin Allah ya ce da shi ma hadha, menene wannan? Sai ya ce min alwahina, qala min alwahina, sai ce ai na sa ne saboda wani ciwo ko kuma wani wahina, abin da yake sanya rauni, ma'ana rauni ga mutum, wato yana neman tsari ne, wato zai sanya domin ya samu ya tsare kansa daga wannan alwahina, wannan cutar. Faqala, sai ya ce da shi inzi'ha fa innaha la taziduka illa wahnan, cire wannan abin, ba abin da zai kara maka sai rauni. Fa innaka, lalle kai, law mutta wa hiya alayka, da zaka mutu wannan abin na jikinka, ma aflahta abadan, ba za ka rabauta ba har abada. Wannan hadisi ma Imam Ahmad shine ya rawaito. Law mutta wa hiya alayka ma aflahta abadan, haka ya ce da shi, da ka mutu wannan abin yana rataye a jikinka ba za ka rabauta ba har abada.
Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yadda, ya ga wani mutum, Huzaifa ya ga wani mutum ya rataya wani zare a hannunsa ko a jikinsa, ya ce wai zai tsare shi daga humma. Sai Huzaifa ya tsinke wannan zaren, sai ya karanta faɗin Allah ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna. Da yawa ba za su ce sun yi imani da Allah ba face kuma suna sirka imanin nasu da shirka. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna. Da yawa masu da'awar sun yi imani da Allah suna sirka imanin su da shirka. Ya zo a cikin sahihaini daga Abi Bashir al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya kasance cikin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani sashe na tafiyar da manzon Allah ya bulaguro. Fa arsala rasulan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika da ɗan aiki a wannan jama'a da aka yi wannan tafiya. Saƙon da aka ce faɗa shine la yubqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatin min watarin aw qilada illa quti'a. Kada a bar cikin dabbobi da ake tafiya da su, domin ai ba iya mutane ake rataya wannan ratayen ba. Mutane suna rataya wa kansu, suna rataya wa dabbobinsu ababen hawa, suna ratayawa a gidajensu, suna ratayawa ga 'ya'yansu, suna mu a zamanin yanzu ana rataya a jikin mota da babur da keke do dan neman tsari, a ce ba za a yi hatsari ba, a ce ba za a yi kaza ba, a yi ta rataye rataye. To haka mutanen jahiliya ma suke. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aika cikin wannan jama'a cewa a je a sanar kada a bar wato wani rataye a jikin wata dabba na abin da aka rataya kamar tsirkiya ko makamantansu illa qutiyat, face sai an yanke wannan, a yanke baki ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada a bar wata dabba da rataye a wuyanta. Ya hana. Kuma wannan hadisi a cikin sahihaini Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Ruwaifa, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Ruwaifa, ya ce ma'aikin Allah ya ce da ni, ya kai Ruwaifa, la'alla alhayata tatulu bika, wataƙila Allah ya ma tsawon rai, fa akhbirin nasa, ka ba mutane labari, anna man aqada lihiyatahu, wanda wato ya tufke gemunsa, irin abin da mutanen jahiliya suke, sai su kitse gemunansu su tufke, wanda haka, man aqada lihiyatahu aw taqallada wataran, ko irataya tsirkiya, abin da ake rataya, aw canja bi raji idabbatin, ko yayi tsarki da kashin wata dabba, aw azmin, ko yayi tsarki da kashi, fa inna Muhammadan bari'un minhu, kace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya barranta daga gare shi, ba shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan Ruwaifa ya gaya wa, in kai tsawon rai, in kaga mutane suna wannan, ka riƙa gaya musu haka. Duk wanda ya aikata wannan, kace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba shi. Wanda ya tufke gemun shi, wannan aikin mutanen jahiliya ne. Ko kuma ya rataya wani rataye na watar, shine wannan abin da suke ratayawa cewa tsari ne daga kambun baka, ko yayi tsarki na hoge da kashin dabba ko da kashi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a gaya masa ba shi ba shi. Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ita ma Allah ya kara mata yadda, tace kana Abdullahi idza jaa min hajatin fantaha ila albabi tanahnaha karahata an yahjuma minna ala amrin yakrahu. Abdullahi dan Mas'ud in ya zo gida, in yayi sallama sai kuma i gyaran murya kafin ya karasa shigowa, saboda mutanen gidan san cewa ya ƙaraso, su yi ƙoƙari su kintsa, kada a bar tukwane a hanya, kada a yi kaza, a ɗan gyaggyara, mai gida ya shigo kar ya ga wani abin da zai yi magana. Haka yake yi. Qalat, tace wa innahu ja'a zata yawmin fatanahnaha wa indi ajuz tarqini min al-humra. Da ya shigo sai na ji muryarsa yana gyaran murya, ga wata tsohuwa kuma tana min ruqiya, tana min tofi daga humra. Humra shine su Larabawa jajaye ne, to za a ga dabbara dabbara a jikin Balarabe ko jar fata, suna ganin wannan daga kambun baka ne, kaga yayi dabbara dabbara a fuska ko a jiki, to wannan suna cewa kambun baka ne. Ta nemi mata ruqiya akan wannan abin da ta gani na humra. Sai ta ce fa adkhaltuha tahta sarir, sai na ce ki buya ƙarƙashin gado. Qalat fa dakhala fa jalasa ila jambi. Da ya shigo, Abdullahi dan Mas'ud ya shigo gida, sai ya zauna kusa da ita, inji Zainab. Fara fi unuqi khaytan, yana kallo na sai ya ga wani zare a wuyana. Fa qala ma hadha al khayt? Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan zaren kuma na me?
Qalat qultu khaytun ruqiya li fihi. Tace a wai zare ne aka mun ruqiya, aka mun tofi a ciki. Fa akhadahu fa qata'a, ya kama ya tsinke shi. Summa qala, sai ya ce inna ala Abdillahi la aghniya wa an shirk. Ai iyalan gidan Abdullahi sun wadatu gaban shirka, ba dai a gidana ba, ba za a yi wannan ba a gidana. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, dan ko na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirk. Irin wannan tofin da ake yi na gargajiya da kuma shine ruka, da kuma tama'im rataye-rataye na layu, wattiwala da wani rubutu da ake yi, shi ana cewa shi tiwala, saboda mai kama da sihiri ne don a sa miji iso matarsa. Za a je bokaye su yi wani rubutu, wai yana sanya miji iso matarsa ko mata ta so mijinta, shine ake cewa tiwala. Yace shirkun, duk waɗannan shirka ne. Qalat, sai ita Zainab tace da Abdullahi dan Mas'ud, qultu lahu lima taqul hadha wa qad kanat aini taqzifu. Ya zaka faɗa haka alhali idona yana yin hawaye, yayi ta zafi, yana ciwo. Fa kuntu akhtalifu ila fulan Yahudi yarqiha, in naje wajen wani ba Yahudi yayi mun tofi, fa kana idza raqaha sakanat, sai ta idan ya daina ciwo. Fa qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna ma dhaka min ash-shaytan, wannan aikin shaydan ne. Kana yankhusuha bi yadi, shi yake tsokala idan da hannunsa. Fa iza raqaha kafa ana, in aka je wajen bokan ba yahudan sai ya daina tsokala idan, sai ya zauna lafiya. Wato dan ya sa mutum a yi ta zuwa wajen bokaye. Idan ya gane ba za a je ba, dole ya haƙura in Allah kaɗai aka riƙe. Amma in ya san cewa an karkata ga wani abin, to sai ita tsagula a je a yi ta tafiya, a yi ta tuntuɓe. Duk inda ya ga an kamo hanya sai ya ɗan tura ɗan wani dutse, ana tuntuɓe sai mutum ya ce kai to fa ba ko wanda ya samu hannu, na ga so biyu na tuntuɓe tun da na fito a gida, ko dai ya kamata in je wajen malamai a yi addu'a. Shikenan Iblis sai ya sheke da dariya, ya gama da shi. Gobe ma sai ya masa haka, shikenan aiki ya same shi. Duk inda ya ga wani bakon abu sai ya ce to Allah sa dai ba jifa ba ne, Allah sa dai ba kaza ba ne. Shi kullum ba yi da aiki sai a jefe shi, da yake shine yafi kowa a duniya. Sai yi ta mamaki, duk wani motsi za a ce ba lafiya ba. To wannan aikin shaidan ne. In ya gane mutum dama irin waɗannan ne, to sai ya ƙyale su da wannan, duk motsi sai an je an yi kaza. Ya ce ai shaidan ne yake haka. Idan ya tsokali idan ya yi ciwo, in an je wajen wancan bokan ko Yahude in ya yi tofi sai ga ya daina, dan ba zai kuma tsokalar ba, sai ya an yi shiru can kuma ya kuma yi. Sai ce inna ma kana yakfiki an taquli kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai in kika ji ciwo ya isa kawai, ya isa miki addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kice idhhabil ba's rabban nas, ubangijin mutane ka gusar min da ciwo, yashfi anta shafi, ka warkar da ni, kai ne mai warkarwa, la shifa illa shifa'uk, waraka ba ta kowa bace sai taka, shifa'an la yughadiru saqama, warakar da ba za ta bar ciwo ba. Sai ya koya mata wannan, Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. In ka ji ciwo a jikinka sai kai wannan addu'a. Haka manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallam. Ba a je wajen wani a ce ya tofe musamman na gargajiya. Wani hadisi Imam Ahmad ya rawaito. Saboda haka malam yake magana akan waɗannan al'adu da ake yi, rataye-rataye. Ya ce waɗannan hanyoyi ne da ke kaiwa zuwa ga shirka. Saboda haka an hana, ga hadisai ƙarar sun hana rataye-rataye. To sannan sai yi magana akan tofi ɗin, tunda an yi magana akan tofi a baya ko cewa matar Abdullahi ɗin Mas'ud an mata tofi ya tsawatar. To amma akwai tofi ruqya wanda shari'a ta yadda da shi, akwai wacce ba ta yadda da shi ba. Shine malam yayi magana ya ce thumma ruqa min humatin aw aini. Sannan ruqa ana yin tofi min humatin, daga dafi, shine huma, dafin kunama ko maciji ko wani ƙwaro mai dafi. Fa in takun min khalisil wahyaini, idan tofin ruqya da aka yi tsantsar Qur'ani ne da sunna, wahayaini, wahayi guda biyu, alqur'ani da sunna, fa dhaka min hadiyin nabi wa shari'ati, to wannan shari'a ce ta annabi kuma shari'a ce da ya zo da ita. Wa dhaka la ikhtilafa fi sunniyati, kuma wannan babu saɓani, sunna ne. In dai za a yi tofi a yi ruqya da khalisul wahayaini, zallan wahayi guda biyu, Qur'ani da hadisi, to babu laifi, babu laifi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya zuwa ga haka. Ruqya ta tabbata a cikin shari'a, a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa dhaka la ikhtilafa fi sunniyati, ba saɓani cewa irin wannan ruqya ta halatta, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna ce.
Ruqya ana yin ta saboda kamar yadda ya faɗa min humatin an aini aw aini, saboda wani huma shine wato harbi na zawat as-sumum, ƙwari ko dabbobi masu guba masu dafi, in suka harbi mutum yana iya yin tofi kuma sai ga Allah ya yaye masa. Ko kuma ain shine kambun baka, kamar yadda muke ta nanatawa akwai abin da ake cewa da shi kambun baka, shari'a ta tabbatar da wannan. Me kambun baka? Allah yakan halicci wasu mutane cewa in suka kalli abu suka yi magana cikin ikon Allah sai kan wani tasiri ya faru ga abin, haka kuma Allah ya yi wannan ya hukunta. Shi ake cewa ayin, da Hausa aka fassara da kambun baka. Mutum ya ga abu ya yi magana sai ga wani tasiri ya faru ga abin. Wannan tabbatacce ne. Malamai suna fassara faɗin Allah ta'ala wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun, cewa hakan shi wannan ayar tana magana ne akan kambun baka. Malamai suna fassarawa da haka. In ka koma tafsiri za ga an rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da wasu malaman tafsiri suka ce ana nufin ainu ne da wannan. Ma'ana mutum sai ga ya kalli abu yayi magana kuma sai ga abin yayi tasiri. Shi yasa ma sai ga wato wani lokaci ido yana da, kamar yadda Bahaushe ke cewa ido guba ne, gaskiya ne. Wato in aka kura maka ido wani kallon sai ka ji har baka so, ko ba haka ba? Za ka ji wani abu haka, saboda akwai kallo normal da za a ma, akwai kuma kallon da kana gani ana ma ka san ba lafiya ba, sai ka ji wani babu daɗi kana ƙoƙarin kauciya. Akwai wannan. Duk ɗabi'ar ɗan adam ya san yakan ji wannan a jikinsa. To ya tabbata a cikin hadisai da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar a cikin hadisin Muslim daga Abdullahi ibn Abbas, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce al-ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne. Yace walau kana shay'un sabiqul qadari sabaqatil ain, da akwai abin da zai ƙetare kaddara ya wuce kaddara, to da ain kambun baka ne zai yi haka saboda tasirinsa. Amma dai ba zai ƙetare kaddara ba, do in ma an yi sai abin da Allah ya yi mai sai ya huku abin da Allah. To kaga dama dai kaddara ce, amma kambun baka tasirinsa yana da tsanani. Da a ce akwai abin da zai iya ƙetare kaddara ya kai ga abin da kaddara ba ta je ba, da kambun baka zai iya. To amma komai bisa kaddarawar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Haka hadisin Abi Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-ainu haqq, ko ya ce innal ayna haqq. Yace kambun baka gaskiya ne, yana iya faruwa. Kuma ga hadisin da ya zo a cikin wanda Imam Ahmad ya rawaito dangane da tafiyar da aka yi da cikin sahabbai. A cikin wannan tafiya akwai wani sahabi da ake cewa da shi Sahal ɗan Hunayf. Ake ba da labari lokacin da aka yi wannan tafiya, shi Sahal ɗan Hunayf Allah ya masa ƙira mai kyau, kyakkyawan mutum ne. Saboda haka an yi tafiya sai ya ɗan keɓe zai yi wanka, ya keɓance. Kuma ka san a wancan zamani ba banɗakai gare su, sai dai a kare, in mutum ya miƙe ana iya hango shi. Saboda haka ya miƙe yana wanka, sai wani daga cikin sahabbai ya zo wucewa, sai ya gan shi a wani waje da ake shi Juhfa a can a Makka. To da ya gan shi shine Amir ɗan Rabi'a, sai ya ga shi Sahal ɗan Hunayf yana wanka. Sai ya ce ma ra'aytuka al-yawmi wala jildata wala jilda wala jilda mukhabba. Ya ce kai ban taɓa ganin rana irin ta yau ba da wannan bawan Allah yadda Allah ya yi masa wannan halitta kyakkyawa. Sai ya faɗi haka, jilda mukhabba'a, ma'ana yadda in ba dan ya buɗe bayansa ba ai ba za a gani ba, yana cikin tufafi. To amma da ya gani ya ce kai lalle wani Allah ya yi masa ƙira. Ya faɗi haka misali. Yana faɗa wannan kuwa falabita sahlun, yana juya ya tafi kawai sai Sahal ya kife ya faɗi, sai ya faɗi. Sai ku aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya Rasulullah ga fa Sahlu haka kawai yana tsaye ya faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce hal tattahimuna fihi min ahad, kuna jin akwai wani abu da ya faru tsakaninsa da wani? Kalu nazara ilaihi Amir ibn Rabi'a, suka ce eh mun ga dai Amir dan Rabi'a yana wanka ya zo wuce ya kalle shi yayi magana ya wuce, kuma yana tafiya ya faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kirawo Amir, sai ya masa magana da zafi, ma'ana ya kausasa masa magana, ya ce ala ma yaqtulu ahadukum akha, dan me ɗayan ku zai kashe dan uwansa? Ya ce halla idza ra'aita ma yu'jibuka barakta, dan me in ka ga abin da ya burge ka ba za ka ce barakallahu ba?
Ka ce tabarakallah in kaga abu ya burge ka, ka ce masha Allah tabarakallah. Dan me ba za ka faɗi haka ba? Sun makala iksil lahu, sai ce wanke gabanka gare shi, ka wanke gabanka a zuba masa. Fa gasala wajahu, yanke fuskarsa, wa yadai da hannayensa, wa mirfaqaihi da gwiwar hannunsa, wa rukbataihi da gwiwoyinsa, wa atraf rijlaihi da gefen kafafunsa, wa dakhilata izari da gefen mayafinsa. Yace ya wanke waɗannan abubuwa, ya wanke. Fasubba, sai aka zuba shi akan shi Sahal dan Hunayf. Sai ya ce faraha Sahalu, sai Sahalu ya miƙe ma annas laysa bihi ba'as, kamar ba abin da ya taɓa samun sa. Wannan kaga kissa ce waƙiya ta faru, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa in mutum ya ga abu kar yayi irin yadda ake ɗin nan, kai kaza kaza, ya faɗi wata magana da zata wataƙila yana da irin wannan, sai ga kuma illa ta samu abu. Kuma shi kambun baka ba kawai dan adam yake cutarwa ba, ko dabba ya gani yana iya kada ita, ko dabba yana iya kai, ba dabba ba, ko ƙarfe in ya kalla yayi magana, Allah ya kiyaye. To saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa abin da ya kamata mutum ya shine yayi barakallahu in ya ga abin da ya burge shi, to sai zamo tsari ne ga barin wannan abin. To kaga al'ainu haqq, kambun baka gaskiya ne, amma fa ba shine Bahaushe ke da shi maita ba. Maita daban, kambun baka daban. Kambun baka shine abin da muka ambata, Allah ke halittar wasu mutane da wata ɗabi'a, kuma haka Allah yake hukunta ɗabi'ar ta yi tasiri, kuma waƙi iya abin yana faruwa, ba abu ne wanda yake baƙo ba, a cikin mutane ana iya gani. Amma a al'adar misali malam Bahaushe ko mutanen arewacin Najeriya ana ce akwai maita. Maita tsafi ce, domin abu ne da ake kasbi ake cewa, ko ma'ana ake samu, shi mutum shi yake zuwa inemu, ko ba haka ba, ko ya gada ko ya koya, ko ba haka ba ne? A iya dai abin da na sani, abin da nake jin labari. Amma wannan kaga ɗabi'a ce, shi ma ba dole ya zanto ma watakila ya san yana da ita ba wani abu ya faru ba. Shi ko wancan zuwa ake a nemo, a saya, a koya, a gada, a yi wane ne wane ne. Kaga wannan daban, wannan daban. Kuma tsafi dama an san sihiri gaskiya ne, tasirin aljanu cikin mutane da abubuwan da ake kukkullawa. To saboda haka wannan shine maita, ba kambun baka ba ne, wancan daban, wannan daban. To malam yake cewa idan ya zanto za a yi ruqya domin ko dai huma dafi na wata dabba, wani ƙwaro, ko kuma hain kambun baka, ko abin da yake ma ba wannan ba, ya ambaci bi baya nufin iyakarsu kenan. Ana ruqya ba iya wannan ba, dan aljanu ana ruqya, idan aljan ya shafi mutum ana masa ruqya, ko ba haka ba? Ana kuma ruqya dan neman lafiya, ma'ana wani ciwon da yake na gaba za a iya ruqya, a yi addu'a dan neman waraka. To ita ruqya in ya zanto daga khalisul wahayi ne aka yi ta, zallan alqur'ani da abin da ya tabbata a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan wannan ruqya ba ta da laifi in dai haka ne, ba a cuɗanya ta da wani abu baƙo ba, abin da aka sani da shi aka yi ruqya din. Yace fadaka hadin nabi, yana cikin shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wa shari'ati, kuma shari'ar da ya zo da ita ta tabbatar da wannan, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu saɓani cewa shi kanshi yayi ruqya, kuma an yi masa ruqya sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tabbatar da ruqya sunna ce, wato kauliyya da fi'iliyya da takririya duk ya tabbata a ciki. Ya yi aiki da wannan, ya kuma faɗa, ya kuma tabbatar da aka yi. So kaga kenan ruqya tabbatacciya ce a shari'ar musulunci, amma ya zanto ruqyar tana da sharuɗa. Shi yasa ma Imam al-Bukhari ya kawo abwab a cikin littafinsa domin tabbatar da ruqya. Kamar misali ya kawo bab ar-ruqa bil Qur'ani wal mu'awwidhat, yayi babi cewa babin da yake magana akan ruqya, yin addu'a ta ruqya da alqur'ani da qul a'udhu guda biyu. Ya ka hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya kwanta jiya yakan karanta su ya tofa a hannunsa sannan ya shafe jikinsa. Da ciwo yi masa tsanani sai ta ɗauki hannayensa, in ya tofa ta shafa hannayensa a jikinsa, saboda lokacin da rashin lafiya yi masa tsanani ta tofa a hannunsa sannan ta shafa masa da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan Imam Bukhari ya kawo babi bab ar-ruqa bi fatihatil kitab, ana yin ruqya da suratul Fatiha, surat al-Fatiha. Shine ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri yayin da ya ba da labarin tafiya da wasu suka yi, aka isa wani gari, mutanen garin suka ki ba su masauki, sai shugaban garin wata ko kunama ko maciji ya harbe shi, mutane suka rasa abin da za a yi, duk dabarar su ta kare, suka ce to ai mun ga baƙi kuwa wataƙila suna da magani. Suka bi su sai suka ce to mu je, amma da sharaɗi za ku ba mu lada. Suka ce mu je.
Suka karanta suratul Fatiha, sai ko Allah ya yi wa wannan take ya miƙe. Suka ba su lada na wasu 'yan dabbobi, suka ce amma ya kamata mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tambaya, sai ya ce wa ma adraka annaha ruqya? Ya ce wa ya sanar da kai suratul Fatiha ruqya ce? Fatiha an ka karanta ta addu'a ce da Allah ke yaye irin waɗannan musibu da shi, a tofa Fatiha. To kaga ya tabbata a cikin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi yayi wa sahabbai, sannan kuma ga an yi har manzon Allah ya tabbatar da abin da suka aikata. Sannan Imam Bukhari yayi bab, ya ce bab ruqyatul ayn, babin da ake magana akan ana yin ruqya saboda kambun baka, ana yin addu'a yi tofi. Ya ka hadisin Aisha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama amara an yustarka min al-ayn, yayi umarni ayi addu'a ta ruqya dangane da kambun baka. Hadisin Ummu Salama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, akwai wata yarinya matashiya, sai ya ga fuskarta akwai alamar wani dabbara dabbara, sai ya ce istarku laha fa inna biha nadara, wannan ayi mata tofi, alamar fuskar nan tata akwai alamar kambun baka, aka yi mata tofi. Kaga kenan ya tabbata a cikin hadisai. Ga kuma hadisin da muka karanta na Abdullahi dan Mas'ud wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yin addu'a ya yi ruqya, ko Allahumma rabban nas idha adhhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa shifa la yughadiru saqaman. Saboda haka ruqya kuma ana yin ta duk alqur'ani kamar yadda za mu karanta, sannan kuma da addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shine malai ya ce amma ruqal majhulatul ma'ani, amma ruqyar da za a yi wacce ba a gane ma'anarta, fa zaka waswasun min ash-shaytani, to wannan waswasin shaytan ne. A zo a yi burr haka, a yi wata magana a kunshe, a to wannan ba ruqya bace, wannan waswasin shaytan ne. Ruqya ƙarar Qur'ani ake karantawa, ƙarar addu'a ake yi, kana ji in ka iya larabci ko baka iya larabci ba, ka san larabci ake yi. Saboda ko baka iya yare ba, in musamman dai kai musulmi ka saba karanta alqur'ani, ko baka iya larabci ba, yayin da ake karanta addu'a kana iya gane cewa wannan larabci ne, ko ba haka ba? Tunda ka saba karanta alqur'ani, ka san azkar, zikiran da aka koyar. Amma kana zuwa kaji ana wani abin nan haka, gwalangwalanto ake cewa ko me, wani abubuwa hakan nan, shi dai ba Chinanci ba, shi ba Arabiya ba, shi ba Indiyanci ba, haka dai haka dai, ka ce kai wannan magana dai bata kwanta min a dai ba. Ruqya ake ce a'a, wannan wani abin dai waswasin shaidan ne. Yace fa zaka waswasun min ash-shaytani. Wa fihi qad jaa al-hadithu anna, irin wannan ne hadisi ya zo akan shi cewa shirkun, irin wannan shirka ce, bila miryatin fahdaranna, ba tare da ainihin kokonto ba. Ka kiyayi irin wannan. Da inda za a yi wata addu'a kunsasshiya da ba a gane me ake ce ba, ka barta. In dai addu'a ce a yi ta warwara, yawwa, yadda za a fahimce ta. Amma duk yanda ake kunshe abu, ana yin shi a kunshe a kunshe ba a ganewa, to malam ya ce ka guji irin waɗannan dan baka san me ake faɗi a ciki ba. Yace is kullu man yaquluhu la yadri, irin mai faɗan wannan abin ba dole isani ba, la'allahu yakunu mahdal kufri, irin abubuwa ne da ake yi na kafirci, bokaye da wane ne suke rubuta ko suke faɗe aka koyo, a zo a yi wani abin da ba a gane ba, to a nisanci irin wannan. Shi ne wanda ya zo a cikin hadisi, inna ruqa wa tama'ima wa tiwalata shirkun, irin wannan ruqyar kunsasshiya da ba a san me ake cewa a cikinta ba, to ita ce shirka. Aw huwa min sihri Yahudi muktabas, ko irin wannan a cikin littafan Yahudawa aka je aka samu wasu abubuwa aka koyo, an rubuta aka je aka koyo, an gane ko. Alal awami labbasu faltabas, aka cuɗanya shi ga ammatu annas, mutanen da ba san karatu ba, aka zo aka ce wannan ai ita ma addu'a ce, aka faɗi wani abubuwa da baka gane me ma'anarsa, an karanto a wani waje, an jiyo a wani wajen, aka zo ana yi, kuma mutane a koya musu yi ta yin wani abu, kaji wani abu da baka gane me ma'anarsa. To wannan watakila irin wato abubuwan Yahudawa ne da makamantansu da suke sirka ƙarya da gaskiya, a sirka ƙarya da gaskiya. Shine za ka ga an rubuta abu akan takarda, ga dai baƙi, wani sashen alkur'ani kana iya ganewa, rago kuma baka gane me aka rubuta, wani zane ne da ba gane menene ba. Kaga wannan an yi mai kenan, an labbasa alhaq bil batil, an cuɗanya ƙarya da gaskiya, an ɗauki ƙur'ani an rubuta amma an saka wani abu a cikinsa. Haka nan wajen addu'a, ka ji ana wata addu'a, ka gane wani abin, wani abin kuma ka kasa fahimta. Kuma gashi alhamdulillah ka ɗan iya larabci, ko ba haka ba? Ka ce ina zuwa a ɗan biya in ji dalla dalla, sai ka ji abin baya biyuwa dalla dalla, dole sai an An yi wani sirkiya haka, abin nan haka, ka ce ni ban gane wannan abin ba, shi dai ba larabci ba ne, gashi nan straight akwai wani sirki a ciki. To irin wannan malam yake cewa zai iya zamowa abubuwa aka ɗauko na gaskiya aka cuɗanya ƙarya a ciki. Ya ce fa hadaran summa hadari minhu, ina gargaɗinka ka nisanci irin waɗannan abubuwa. La ta'rifil haqqa wa tan'a anhu, ya ɗan uwana, kada fa ka san gaskiya kuma ka kauce ka je ka bi wata hanyar. Gaskiya ita ce ruqya tabbatacciya ce a shari'a, amma da sharuɗa. Amma da me? Sharuɗa. Ya zanto ruqyar addu'ar da aka yi Qur'ani ce, addu'a ce da aka koyo a cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a ce da aka yi da harshen Larabci da ake iya fahimtar ma'anar abin da ake cewa. In haka ne to babu laifi a yi addu'a da lafazi mai kyau, a roƙi Allah waraka, babu laifi, amma ba da wani lafazin da yake ƙunshe ba, abin da ba a ganewa, wannan waswasin shedan ne. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, shedanu suna wahayi ga mutanen su bokaye abokan tafiyar su domin su zo suna gaya muku maganganun da yake ba gaskiya ba ne. Saboda haka irin wannan ruqya da za a yi da abubuwa a kunshe, wannan an hana, an hana. Amma ruqyar da za a yi ta da Qur'ani, a karanta Qur'ani, kuma Qur'ani ko ina za a karanta ana addu'a da shi. Illa dai mutane sukan ware wani wajen su ce a yau da gobe suna ga kamar ya fi tasiri haka, amma ko ina cikin Alqur'ani ai na tasiri, ko ba haka ba? Gashi an karanta suratul Fatiha, mutum ya miƙe kamar wanda aka warware masa ainihin da baibayi, aka cire shi daga sarƙa, da ko yana ɗaɗɗaure, ana yi masa karanta masa suratul Fatiha sai gashi kamar an ware abin da aka ɗaure da shi. Amma kai yanzu aka ce kai ruqya suratul Fatiha sai ya ganta kamar kaɗan. A'a, Qur'ani babu kaɗan. Duk inda ka ɗauka a Qur'ani, kai dai kai addu'a ka nemi waraka cikin abin da za ka karanta na Alƙur'ani, ko ina, ko ina, ba sai wani waje ware ba. In ko an ware ma dai yau da gobe ne ake karanta wasu gurabe ake ganin kamar suna da tasiri ake karantawa. Amma malamai wasu sun yi maganganu akan wannan, cewa duk Qur'ani ɗaya ne, duk inda ka karanta Allah ta'ala zancensa ne, kuma in ka karanta da niyyar neman waraka Allah zai baka lafiya, Allah zai baka lafiya. Sannan da addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na neman waraka, da kuma addu'ar da aka yi da harshen Larabci wanda yake warware ana gane cewa cikinsa babu abin da yake na laifi, babu abin da yake na shirka. To irin waɗannan babu laifi a yi ruƙuya da wannan, babu laifi a yi ruƙuya da wannan. Sannan kuma mu sani cewa ita ruƙuya sababi ce, Allah kuma shine mai ainihin wato warkarwa. Sababi ce kamar kowane sababi, kuma Allah ta'ala shi ke ba da waraka. Ba wai mutum ya ƙudura cewa in an yi ruƙuya kuma dole ai kaza ne ba, ko a ce wane abin nan kaza, misali ruƙuyarsa ta fi ci ta fi ta wane ci. A'a, magana ce in Allah ya ga dama ya warkar ta hanyar wane ko ta hanyar wane. Kowa Allah ta'ala yana ya karɓa addu'arsa in dai mumini ne, ko ba haka ba? Illa dai kawai addu'a tana karɓuwa duba da yanayin takawar mutum da tsoron Allahnsa. To saboda haka ita ruƙuya sababi ce. In aka riƙe ta a matsayin sababi da Allah ke ba da waraka ta hanyar ta, to ya tabbata a cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganarsa kuma da takariri ya tabbatar da haka. Sai malam ya tsallaka abu na gaba, bayan ya yi magana akan waɗancan rataye-rataye, ya yi magana akan ruqya, sai ya zo kuma akan abu na musamman shine ratayen laya. Ya ce wa fit tama'imil mu'allaqati, dangane da layu da ake ratayawa shine tama'im ko tamima, layu. In taku ayatin mubayyinati, idan Qur'ani ne aka rubuta layar, fal ikhtilafu waqi'un bainas salaf, magabata sun yi saɓani dangane da layar da aka rubuta da Alqur'ani. Fa ba'dhum ajazaha wal ba'du kaf, wasu sun ce a'a, in Qur'ani aka rataya ai babu laifi, zancen Allah ne, da a karanta da a rataya da a rubuta suna ganin ai duk ɗaya ne. Wasu ka ce a'a, tun da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai manya-manya ba su yi ba, to shikenan ya kamata a nisanci wannan, a yi iya abin da shari'a ta tabbatar. Tun da ai shi misali mu'amala da Alkur'ani ai ibada ce, ka karanta Alkur'ani ka nemi waraka da shi ai ibada ce, shi kanshi karanta Alkur'ani ai lada kake samu. Sannan kuma ka yi niyyar cewa Allah ya baka lafiya da karanta Alkur'ani ko addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, ko ba haka ba? Addu'a ce, yana cikin du'a mas'ala, wanda addu'a huwa ibada. To saboda haka sai ka ba hanyar da shari'a ta zo da shi wajen neman waraka, in dai da Qur'ani za ka yi mu'amala, ko ba haka ba? Amma in za ka je can ka sha kafso abin nan da menene, kowane irin kafso, wannan kuma ruwanka, ai kaga shari'a ba za ce in za ka sha kafso ka sha su uku ko sau biyu ba, ko? Amma Qur'ani fa Tunda zancen Allah ne, tunda shari'a ce, ita tana da abin da ta kayyade. Amma kafso ka je wajen mai kemis ko likita ya gaya maka sau nawa za a sha, wannan harkar ka ce. Amma Qur'ani shari'a ce, ba za ka ce bari in ɗau Qur'ani kawai in yi abin da nake so ba. A'a, ko ka yi tunani ka ce to tunda Qur'ani ne bari in yi tunanin in yi kaza da shi. A'a, in kai haka ka yi kuskure. Dole ka tambaya yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan mu'amala din da Alqur'ani, yaya sahabbai suka yi mu'amala da Alqur'ani wajen neman waraka misali. Ba za ka ce ba bari in ɗau Alqur'ani in yi mu'amala da shi iya fahimta ta, iya san raina, tunda Alqur'ani waraka ne ko, to bari in yi amfani da shi ta wata hanya kaza, sai hanyar da shari'a ta tabbatar. Shi yasa suka ce a'a, ba za a yi amfani da Qur'ani a rataya ba, ko Qur'ani ne. Wasu suka ce ko ma an ce za a rataya Alqur'anin, to amma akwai imtihani a ciki ai, tunda rataye rataye a ce a jikin mutum an rataya. Yanzu misali in yaro ƙarami aka rataya masa, ina ne ba zai shiga ba? Eh? Ko babba ne ya rataya ya shiga ban ɗaki, ya kwanta da iyali, ya je ban ɗaki da shi, duk inda zai shiga da shi zai shiga, kuma Qur'ani ne. Kana ga ya dace a yi masa wannan mu'amala? Sannan kuma tambayar shine, shin Qur'ani haka ya kamata an saukar da shi? Allah ya ce fihi shifa'un linnas, akwai waraka a ciki. Amma wannan hanyar ita Qur'ani, ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa akwai waraka? Inda haka ne ai da ya nuna mana, inda haka ne da sahabbai sun yi mun gani, to ba wanda ya yi. Saboda haka ya ce idan wa fi tama'imil mu'allaqati, dangane da layu da ake rataya wa yara ƙanana ko kuma dabbobi. Da su mutanen jahiliya suka rataya wa dabbobi ne da yara ƙanana wai don maganin kambun baka. In taku aya ce mubayyinat, in na Qur'ani ne to an samu saɓani, fal ikhtilaf waqi'un bainas salaf, magabata sun yi saɓani daga cikin sahabbai da tabi'ai. Fa ba'dhum, ai wani sashe na magabata ajazaha, an rawaito daga Nana Aisha da Abi Ja'far Muhammad ibn Ali da wasu daga cikin magabata, amma adadin su kaɗan ne waɗanda suke ganin in an rubuta an rataya babu laifi. Wal ba'du minhum kaf, amma wani sashe cikin magabata sun ce a'a, ba za a amfani da Alqur'ani wajen rataya ba, ko da Qur'ani ne kuwa. Wannan an rawaito daga Abdullahi dan Ukaym da Abdullahi dan Amr dan As da Uqba dan Amir da Abdullahi dan Mas'ud da wasu tabi'ai kamar Aswad da Alkama da wasu atba'u tabi'in kamar Ibrahim an-Nakhai da makamantansu. Su sun ce a'a, ba za a rataya ba. Sun taba kan cewa rataya ko da Qur'ani ne ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, abin ki ne, saboda abin da aka ambata na baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yayi ba. Kuma wannan akwai wani nau'i na imtihani ga Alqur'ani, a wulaƙanta Alqur'ani, a riƙa mu'amala da shi ta hanyar da bai kamata ba, a rataya wa yaro ya shiga ya faɗi ya tashi ya fitsari ya yi kashi duk da shi a jikinsa, babba ya je ban ɗaki ya kaza ya kaza, abubuwa dai na wanda ba haka ya kamata a yi mu'amala da Alqur'ani ba. Saboda haka ko da Qur'ani aka rubuta, abin da ya fi magana fi inganci a nisanci ratayawa a jiki. A Qur'ani dai ga yadda aka bayyana ana neman tsari da shi ne karantawa, ko ba haka ba? Karantawa, tofawa in ana neman waraka ko tsari da sauransu. Wa in takun mimma siwal wahyaini, amma idan layu suka zanto dama ba na Alqur'ani ba ne, fa innaha shirkun bi ghairi maini, dama shirka ce babu kokonto a ciki, ai bi ghairi shak. In dai aka sanya wani abu irin waɗannan abubuwan da aka ambata, wuri ko haƙorin wata dabba misali, wuri hauren wata dabba ko wani shirman aka ɗaure, to dama wannan shirka ce. Ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna arruka wat tama'im wat tiwalata shirkun. To wannan tama'im irin wannan ne shirka, a sa wani surkulle ko a rubuta wani abin daban a sanya a ce ana neman tsari da shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce shirka ne wannan, ya hana. Shine malai ce wa in takun min masi alwahyaini, idan layar ba daga Qur'ani ba ne ko kuma addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa inna shirkun, to ta shiga cikin babin shirka bi ghairi maini, ba tare da kokonto ba. Bal innaha qasimatul azlami, domin wannan kasima yani ta fi kama da al-azlam, shine kibau na sa'ar abin nan mutanen jahiliya. Mutanen jahiliya suna da kibiyoyi guda uku, za a sa a cikin wani dan ya gora a kada, shine al-azlam din. Wa an tastaqsimu, ya ce zalikum fiskun. To wannan shine azlam. Ɗaya an rubuta if'al, ɗaya an rubuta la taf'al, ɗaya an batta empty. To idan Laraba za su yi jahiliya za su yi wani abin, sai zai wajen boka, sai ya duba musu sa'a, sai a ɗauko kibo a kaɗa, sai a ce ɗauki, yana ɗauka a ce if'al, sai a to akwai sa'a, an ce ka yi. Amma wa ya ce a yin? Kibiya ce ta ce a yi. Sai ya ce a to ka in la taf'al, sai a to an ce kar ka yi. In ya fito empty kuma sai a ce a sake kaɗawa, har yanzu akwai abin dubawa a ciki. To irin wannan ai shine dai Irin rataye-rataye da ake duk irin wannan ne ai, ba neman sa'a ko neman tsari ko neman kaza kaza cikin abin da yake ba sababi ba ne, bal ma zai iya kai mutum zuwa ga shirka. Saboda haka ya ce bal innaha qasimatul azlami, amfani da irin waɗannan abubuwa ya fi kama da irin waɗannan al'azlam da mutanen jahiliya suke amfani da shi wajen neman sa'a. Fil bu'di an sima ulil Islami, yadda nisa ga barin hanya ta ma'abota musulunci. Ma'abota musulunci ba su haka, ga Allah suke neman tsari, wajen suke neman amfani, ba sa rataya ga kowa, ba sa rataye zuciyarsu ga kowa, suna tawakkuli ga Allah, kuma suna da yaƙini Allah zai biya musu buƙata, domin Allah ne ya ce a gaya wa mana mu bayi cewa yana kusa da mu. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, sai ce ujibu da'wata da'i idza, to sai ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Kaga Allah yana kiran bayi, menene buƙatar ku? Ku roƙe ni zan amsa muku. Ah, to kuma sai ka bar Allah ka nije wajen wani, bayan gashi Allah ya kira ka. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kuma ana gargaɗi waɗanda ma suke ƙin wato roƙon Allah da sunayensa. Wazar ladina yulhiduna fi asma'i sayujzuna ma kanu ya'maluna. Aka yi gargaɗi. Ashe duk buƙatar ka tana wajen Allah ta'ala, ka roƙe shi. Ga hadisi a sulusun ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, sulusun abin nan ƙarshe na dare, Allah ta'ala yana kiran bayi, hal min sa'ilin fa ujiba, waye yake da roƙo in bashi abin da yake buƙata? To in kana shi ka ɗaga hannu ka roƙi Allah mana a lokacin. Gashi Allah yana tambayar ka, kana da buƙata? Kuma ka bari ka kwanta ka yi ta baccin ka, kuma daga baya ka je ka ce za ka riƙe wani abin. Ga dama an ambace ta ka zo ka abin nan a biya ma buƙata, ka bari kuma ka je ka riƙe wani abin da ba shi ba ne sababi. To saboda haka duk wannan abubuwan da ake yi na a riƙe wani abin da nufin sa'a da nufin tsari da nufin kaza, duk ba daidai ba ne. Shari'a ga abin da ta koya mana ƙarara. Saboda haka mu nemi bukatunmu na alkhairai a wajen Allah ta'ala shi kadai, shine zai amsa mana addu'a. In tsoro ne, mu nemi tsari a wajen Allah ta'ala. An koya mana alkur'ani yadda za mu yi addu'a, mu karanta alkur'ani, ga addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu na neman tsari da kuma neman biyan buƙata. Ka yi addu'a, ka ribaci lokuta na karɓar addu'a. Bayan la'asar ranar juma'a, bayan kiran sallah uku, abin nan ɗaya bisa ukun ƙarshe na dare, dab kafin asuba da awa ɗaya biyu, ka tashi ka yi addu'a, ka roƙi Allah. Ga lokuta na karɓar addu'a da dama wanda in dai ka tsaya da yaƙini ka bibiyi wannan lokutan, insha Allah buƙatar ka za ta biya. In tsoro ne kuma ga addu'ar da aka koya mana, addu'o'i da dama. In za ka fita gida ka yi addu'a, in ka yi addu'a duk wani shaidani ma zai baka guri. In za ka kwanta karanta ayatul kursi, Allah zai kawo maka mai tsaro. Me kake tsoro kan? Duk an baka komai. To amma mutane sai ga sun bar abin da yake yaƙini a nassi Qur'ani da hadisi, sun koma kan abin da yake wahami da abin da bai da tushe. Kuma abin mamaki, wani kana gaya mutane sai su ga sai ga aka ce kuma su ba su yarda da kuma wannan abin da yake shine yaƙini shine zahiri ba. A'a, sun fi kula da wancan abin da yake shi kuma wani abu ne wanda yake bai da tushe, baƙo, bal ma abin ƙi, abin zargi a cikin addini. So wajibi ne mutane su riƙe abin da yake shine gaskiya, su nisanci abin da yake ba yi da ainihin wato madogara a cikin shari'a, bal ma shari'a wani daga ciki ta zarge shi. Yanzu kamar rataya misali laya don neman tsari. To yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yadda yake addu'a don neman tsari. In zai kwanta, in ya tashi, ga azkar da ya koya wa mutane, duk wanda ya wannan zikirin shikenan Allah ya tsare shi har yammaci. Duk wanda ya yi da yamma Allah ya tsare shi har wayar gari. Me kake buƙata bayan wannan? To amma mutane sai ga sun kirke wannan din wanda yake shine yaqini, kuma wannan illa ce ta shaidan. Ya hana mutum ya tsaya akan abin da yake shine na gaskiya, ya riƙe abin da yake ba gaske ba ne. To ya kamata mutumin da ya ji lalle ya amfani da hankalinsa. Qur'ani da addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun isar mana ga dukkan abin da muke ko dai roƙon bukatun ko kuma neman tsari ga abin da muke tsoro. Za mu dakata a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi tuma harshe Allah ta'ala ya mana afwa. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.